'Yan Najeriya sun shiga ruɗani akan hanyar da aka bi aka karɓo matan makarantar Maga na jihar Kebbi da 'yan masu ibada a cocin Eruku da ke jihar Kwara. Wato a jiya, a shekaran jiya, bayan an sako yaran makarantar 'yan masu ibada a cocin Eruku, wanda mai baiwa shugaban ƙasa shawara harkokin kafafen yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fito ya ce gwamnati ba ta son ta amfani da ƙarfi ne akan 'yan bindigan a lokacin, saboda kada a sa masu ibadan a cikin haɗari, shi yasa ba a amfani da ƙarfi ba. Wanda alamu sai ya nuna cewa kenan kaman an yi sulhu ne da su. Kwatsam kuma sai jiya aka saki 'yan matan makarantar Maga, wanda shi ma ɗin again gwamnati ta fito ta sanar da cewa ta yi amfani da wasu jami'an tsaro na musamman da hanyoyi na musamman na sojoji da sauransu an sako yaran makarantar Maga. Wani abin mamaki, kwatsam bayan 'yan mintuna kaɗan, bai fi minti 15 ba zuwa 30, sai kuma aka ga wani bidiyo na 'yan bindiga kafin su sake su sai suke tambayan su: an ba ku abinci, an bige ku, an muku wani abu kaza kaza kaza, irin dai sun riƙe su da aminci da amana da sauransu. Wannan al'amarin ya ba ma 'yan Najeriya mamaki akan masu son a yi amfani da ƙarfi da masu son a yi sulhu, wanda duk daga ƙarshe sai jama'a sai suka lura kamar dai duk sulhu ma fa aka yi aka karɓo su. Kusan kenan cewa da awan Dr. Gumi da yake cewa shi ne ya fi daidai kenan da alamun haka. Ta ma a comment section, wani shawara za ku bayar? Me za ku ce akan wannan al'amarin? Mu dai nasarar mu sun dawo gida, alhamdulillah. Mutane masu faɗa a ji da hukumomin tsaro sun gargaɗi gwamnatin Prime Minister Benjamin Netanyahu na Isra'ila akan shirinta na ƙoƙarin ƙwaƙulo yaƙi da ƙarfi da yaji, ko dai ta faɗaɗa yaƙin Gaza a ci gaba da shi, ko da Hezbollah na ƙasar Lebanon, ko kuma takalo yaƙi da ƙasar Iran. Wanda wa'innan hukumomin sun bayyana wannan bayanin. Jaridan Haaretz ta Isra'ila ta tabbatar da cewa a yanayin yadda mutanen Isra'ila suke ciki, ba su fatan yaƙi da ƙasar Iran a yanzu kwata-kwata, saboda muddin aka tsokalo wannan yaƙin za a shiga mummunan bala'i wanda Isra'ila ba za ta iya ɗaukan wannan nauyin yaƙin ba. Ƙasar Isra'ila ta yi asaran sama da dala biliyan 500 a yaƙin da aka yi na kwana 12 da ƙasar Isra'ila. Sun ce ba zai yiwu ba. Prime Minister Benjamin Netanyahu ya shiga hankalin shi ya kiyaye. Ku yi following, ku liking, ku
Tabɗi jam'an Najeriya, ga wani labarin abun alherin da DSS suka yi na Najeriya. Bai kamata mu ci gaba da faɗin abubuwan sharri da muguntar da jami'an tsaron Najeriya suke yi ba. Idan sun yi alheri ba za mu faɗa ba. Ya zama wajibi in kawo muku wannan labarin domin ku jinjina musu ko kuma ku gaya min ra'ayinku a comment section. Wato hukumar tsaro ta farin kaya, wato DSS a Najeriya, ta biya wani mutum lada, ko kuma a ce ta biya shi diyyar naira miliyan 5 akan ta kama shi ba kan ka'ida ba, akan kuskure aka kama shi. Da za a sake shi sai da aka biya shi diyya ta naira miliyan 5. Ku dai zo ku ji wannan labarin yanda yake. Wato wani da ake ce ma Kenneth Okechukwu, wanda hukumar DSS ɗin ta Najeriya ta ciko hannu da shi, wanda ake zargin kamar yana ɗaya daga cikin wato wayan ƙungiyar IPOB, ko kuma a ce masu rajin kafa ƙasar Biafra, wato yaran Mazi Nnamdi Kanu kenan. An dai kamo shi a bisa kuskure, inda ake neman wani, ashe ba shi ba ne. Sai da aka kamo shi, bayan an kamo shi an ɗaure shi ana bincike, daga ƙarshe aka gano cewa fa ba shi ba ne ake nema. Da za a sake shi sai da aka biya shi lada, ko a ce damages na abin da aka mashi, har zunzurutun kuɗi naira Najeriya har naira miliyan 5, kamar dai yadda RFI suka ruwaito. Ga labarin nan kuna gani. To abin da muke tambaya a nan shine, an sha faɗin muguntar jami'an tsaro, suna kama mutane ko suna halbe mutane ba kan ƙa'ida ba, ko suna gallaza mutane ba kan ƙa'ida ba, amma na gaba wanda ya yaɗa wannan labarin. Shin a ganin ku, idan dai har hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya, wato DSS, za ta iya biyan mutum diya na damages ko kuma kamun da aka mai ba kan ƙa'ida ba, a biya shi diyyar naira miliyan 5, shin a ganin ku wani irin tuhuma ce ya fuskanta? Sannan wani bincike ne aka mashi wanda aka gano cewa tabbas binciken da aka mashi da cajin da aka mashi ya dace a biya shi diya? Na san kuna da abinci a comment section. Ku gaya min, a ganin ku wace irin barazana ya fuskanta bayan ana binciken shi? Sannan kuma wani irin kamu ne aka mashi? Sannan kuma shin inda kai ne aka kama a bisa kuskure, sannan kuma aka biya ka diyyar naira miliyan 5, me zaka ce? Zaka ce an yi daidai ko kana da wani korafi? Ku samu ra'ayi a comment. Saudiya za ta buɗe shagunan sai da giya guda biyu, ƙari akan wanda take da shi a da ƙwara guda. Na san kowane musulmi ya ji wannan labarin zai ji kanshi ya bashi wani gim kaman ba daɗi.
An ce mahaukaci ya ci kashi. Wai Saudiya ce za ta buɗe shagon sai da giya har ƙwara biyu, ta haɗa da wanda take da shi a da ya zama uku. Ku zo ku ji wannan labarin a halin yanzu. Kamin da in fara muku wannan labarin, sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ƙasar Saudiya za ta ƙara buɗe wasu shagunan giya ƙwara biyu. Shago na farko dai za a buɗe shi a Dhahran, wato wurin da kamfanin man fetur ɗin ƙasar Saudi Arabia yake, wato na Saudi Aramco kenan, domin ma'aikatan kamfanin ne waɗanda suke 'yan wata ƙasa, wato international, waɗanda suke wata ƙasa, waɗanda ke aiki a wannan kamfanin na man fetur na Saudi Arabia. Dan su za a buɗe wannan shagon giyan da za a buɗe a Dhahran kenan. Sannan na biyu za a buɗe shi a Jidda. Wanda za a buɗe a Jidda kuma za a buɗe shi ne domin ma'aikata ko kuma a ce na diplomasiya na duniya, kamar irin su ambasadoji da kuma wasu ma'aikata waɗanda suke 'yan wata ƙasa waɗanda ba musulmai ba, waɗanda suke da buƙatar wato a shan giya ɗin. Za a buɗe masu wannan su kuma wurin sai da giyan nan a Jidda domin wasu ma'aikata na waje waɗanda ba asalin Saudiya ba kuma ba musulmi ba. Sai kuma in baku labarin asalin wanda take da shi. Ita Saudiya dama tana da shagon sai da giya a Riyadh, wanda na san ba ku san da shi ba. Shi dai wannan shagon sai da giyan an buɗe shi ne tun 2024, wanda shi ma aka buɗe shi domin ƙwararru tare da kuma ma'aikata na wasu ƙasashe waɗanda suke a babban birnin Riyadh ɗin domin su rinka shan giya. Sannan kuma akwai tsaro wanda suka ce sun tanada na tabbatar da cewa babu musulmin da ke shan wannan giyar a cikin Saudi Arabia. Yanzu ya ta yi wannan ne kamar yadda ta ce wai domin daɗaɗa ma ƙasashen waje waɗanda suke da wakilai a cikin ƙasar ta Saudi Arabia, sannan kuma da ƙwararru masu zuwa wasu ayyuka na wushin gadi waɗanda ba 'yan asalin Saudiya ba. Idan dai kun lura, a shekarun nan na baya-baya Saudiya ta zage wurin shigar da kanta cikin harkokin wasanni, har da ƙwallon ƙafa da sauran wasu wasanni a duniya. Sannan kuma ta ce tana so ta yauƙaƙa alaƙar ta da Yahudawan duniya irin su na Isra'ila da kuma ƙasar Amerika, wanda har take ba su kwangiloli tare da kuma yarjejeniyar biliyoyin daloli domin a zo a mata aiki a ƙasar ta. To wa'annan mutanen su kuma ba za su iya haƙuri ba har sai sun sha giya, kasancewa su ba musulmi ba ne kuma sun saba da giya din. To shi yasa ita kuma Saudiya take ganin ba za ta iya haƙura da wa'annan ƙwararrun su ba ƙasar ta ba, sai dai ta buɗe musu shagunan sai da giya din a wasu wurare wa'inda za su rinka amfana da ita, saboda tana da buƙata da wa'annan ƙwararrun da kwakwalwarsu da fikirarsu. Sai dai na san mutane za su tambaya cewa shin dole ne sai an sha giya a cikin Haramaini? To akwai bambanci tsakanin Haramaini, akwai bambanci kuma tsakanin ita kanta Saudi Arabia gabaki ɗaya. Haramaini su ne Makka da Madina, wa'annan yankunan wa'inda wasu suke ganin cewa duk wani hukunci da tsanani na addinin Musulunci a kansu ya ƙare, ba wai a ƙasar ta Saudi Arabia gabaki ɗaya ba. Sai dai wasu suna ganin cewa yin wannan ɗaukar wannan matakin na buɗe shagunan giya a Riyadh ko Jidda ko kuma wani ɓangare a cikin Saudi Arabia tabkar izgiri ne ga addinin Musulunci, saboda an yi kusa da haramin Allah wanda Allah yake mutuntawa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ganin darajar su da addinin Musulunci gabaki ɗaya. To ba zan cika ku da surutu ba. A matsayin ku na musulmi da kuke kallon wannan bidiyon, menene ra'ayinku tattare da wannan rahoto na kawo muku na cewa Saudiya za ta ƙara gina wasu shagunan sai da giya ƙwara biyu bayan wanda take da shi a da, su haɗe su zama uku kenan? Shin kuna ganin Saudiya ta yi abin da ya dace na gina shagon giya a cikin Saudiya, ƙasar ta, wadda ƙasar da dukkan al'ummar musulmin duniya suke alfahari ita, ko kuwa wannan kuskure ne? Ku sa mai aka comment section.